أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. لا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم ولا تحزن عليهم واخفض جناحك للمؤمنين. وقل إني أنا النذير المبين. كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين. فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا يعملون. فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين. إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون. ولقد نعلم أنهم يضيق صدرك بما يقولون. فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين. واعبد ربك حتى يأتيك اليقين.
Masha Allah, jazakumullahu khairan. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillahi ta'ala nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، ينقوى ما سأل بركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a wannan yammaci ta ranar Lahadi, daren Litini. Yau muna 4 ga watan Ramadana, hijiran manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam shekara 1444, daidai da 26 ga watan uku shekara ta 2023. Wannan kuma shi ke alamta darasinmu na huɗu a cikin tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Ummuna Hawwa'u da ke nan unguwar Doma a cikin garin Gombe a tarayyarmu na Najeriya. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya mana gamdakatar wurin faɗin daidai da fahimtar daidai da kuma aiki da abin da yake so ya yadda da shi. Mun ƙarishe aya ta 118 cikin Suratul Baƙara. Insha Allahu ta'ala a yau za mu tashi aya ta 119, faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, inna arsalnaka. Akramakallah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى ولئن اتبعت أهواءهم الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, inna arsalnaka bil haqqi, lallai mu mun aiko ka da gaskiya, bashiran, kana mai bushara, wa nadhiran, kuma kana mai gargaɗi, wala tus'alu an ashabil jahim, kuma ba za a tambaye ka ba dangane da 'yan wutan jahim. Walan tarda ankal yahudu walan nasara, kuma Yahudawa da nasara ba za su taɓa yadda da kai ba, hatta tattabi'a millatahum, har sai ka bi tafarkinsu, wato addininsu. Ƙul, ce ne, inna hudallahi huwal huda, lallai shiriyan Allah ita ce shiriya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma idan har ka bi soye-soyen rayukansu, soye-soyen zukatansu, ba'da alladhi ja'aka min al-ilmi, bayan abin da ya zo maka na ilimi, to ka sani malaka min Allah min waliyyin, baka da wani majibinci daga Allah, wala nasir, kuma baka da wani mai taimako daga Allah maɗaukakin sarki. Waɗannan ayoyi sun sauka a karan fari suna magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ta'ala yana girmama shi, yana karrama shi, kuma yana faɗa mishi abubuwan da suke su ne daidai da halayyan mutane Yahudawa da Nasara da kafiran Ƙuraishawa a jiya, kuma ita ce tafarkin da ba za a gushe ba har a tashi alkiyama ana samun waɗanda suka bijire ma Allah a kanta, kamar yadda a jiya muka karanta faɗin Allah ta'ala, tashabahat qulubuhum. Allah ta'ala ce zukatansu sun yi iri ɗaya, daidai wa daida. A nan da Allah ta'ala ce inna arsalnaka, lallai mu mun aiko ka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bil haqqi, da gaskiya, bashiran, kana mai bishara ga waɗanda suka yi tauhidi sannan suka tsantsanta ka da biyayya, domin kamar yadda ake tsantsanta Allah da bauta shi shi kaɗai, haka nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a haɗa shi wurin biyayya tare da wani wanda ba shi ba. Idan aka ce yau ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi ko ya ce a yi, to babu wani wanda kuma zai zo ya ce a saki na annabin Allah sallallahu alaihi wasallam a ɗauki nashi, sannan kuma a ƙyale na annabin a ɗauki nasa. Don haka yadda ake kaɗaita Allah da bauta, haka na ake kaɗaita manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da biyayya. Wannan ne yasa abin da ke tabbatar maka da Muhammadin Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, daga ciki akwai tasdiquhu fi ma akhbara. Dole ka gaskata shi a cikin duk abin da ya ba da labari na gaibu wanda ya wuce ko wanda zai zo nan gaba. Sannan kuma ka kai riko da duk wani umarninsa, ka nisanci haƙƙinsa, sannan ka ji tsoro, ka nisanci duk wani abu da ya tsoratar a kansa ko ya hani a kan shi. Wannan kaga tsantsanta biyayya ne gare shi sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala ma ya sanya sharaɗin biyayya gare shi ya zamto shine biyayya ga Allah. Allah ta'ala ce wa in tuti'uhu tahtadu. Na aramma.
وإن تطيعوه تهتدوا وما على الرسول إلا البلاغ المبين.
Allah ta'ala ya ce lallai har kun yi biyayya ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sannan ne kuka shirya. Wani wurin ya ce man yuti'ir rasula.
من يطع الرسول فقد أطاع الله.
Na'am.
ومن تولى فما أرسلناك عليهم حفيظا.
Allah ta'ala ce duk wanda ya biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to yayi biyayya ga Allah ne. Shi yasa muke da wawul atafi kala biyu a cikin Alkur'ani. Akwai wawul atafi wadda haramun ne ka haɗa Allah da wani a cikinta, shine duk wani abu da ya shafi kauniya, ma'ana duk wani abu da za a yi maganan halitta da juya halittar da kashe ta da raya ta, to Allah shi kaɗai ne ake ma wannan, ba a haɗa manzon Allah ko wani mala'ika makusanci ko wani abin halitta da Allah a cikinsa. Amma wawul atafi da ta zo a shari'a ana haɗa Allah da manzansa a ciki, ma'ana duk wani abin da Allah kaɗai yake yi baya halasta ka ce wane ma yana yi. Shi yasa Wani mutum da ya zo ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama in sha Allahu wa shi'ita, wa shi'ita, kun ga wawul atafi. Idan Allah ya ga dama, kai ma ka ga dama. Nan take sai aka ga fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta canza. Ya ce da shi kul ma sha Allahu wahda, ka ce in Allah ya so shi shi kadai. A taj'alani lillahi nidda, yanzu zaka sa ni kishiya ne, zaka sa ni kini ne ga Allah? To baya halasta ko roƙon mutum zaka yi ka ce masa don Allah don annabi, wannan yana daga ciki. Sai dai ka ce in sha Allahu thumma shi'ita, ba dai ka ce wa shi'ita ba. In Allah ya so sannan, ba ka ce Allah ya so ka so ba, ka daidaita su. Sai dai ka ce in Allah ya so sannan kai ma ka so. Ni na san Allah zai iya azurta ni da ₦500, sannan kai ma ga ka ina ganin ka da ita, in ka so na san za ka bani, kaga wannan daidai. Amma ka ce mishi Allah ya bani ka bani, wannan kuskure ne ƙwarai da gaske. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi hani akan wannan domin ya tsantsance mana tauhidin mu da aqidar mu, ya zamto mun sauke haƙƙi. To a nan wannan ita ce wawul da muke tafi, wawul atafi da muke magana wadda ta shafi kauniya. Wanda kuma ya shafi shari'a, duk abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce a yi, dama Allah ne ya ce a yi shi. Allah ta'ala yana cewa wa ma yantiqu
وما ينطق عن الهوى إن هو إلا وحي يوحى.
Na'am. Allah ta'ala ya tsarkake harshen manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da zuciyarsa, akan zuciyarsa ba ta ɗauke da son rai kuma harshensa baya ɗauke da ƙarya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake manzansa daga wannan, shi yasa ya ce baya faɗin komai face wahayi dangane da abin da ya shafi shari'a. Abin da ya shafi shari'a na addini da dokokinsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam baya faɗin komai face wahayi, don shine ƙarshen abin da aka aiko shi da shi, kamar yadda wannan aya take koya mana. Amma al'amuran duniya ta yau da gobe, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba duniya ke gabansa ba. Shi yasa lokacin da ya zo garin Madina ya tarar da mutanen Madina suna yin abin da ake ce ma auren dabino, mu dai ci akan ce masa kilili ko wani abu makamancin wannan. A Gombe kuma ban san me ake ce mishi ba.
Auren dabino ne.
To na ɗin ba haka ne? To ana tare. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce da su, me kuke yi haka? Suka ce muna auren dabino ne. Sai ya ce ni ko ina ga kaman bai da wani amfani a gare ku. To ka san shi sahabi fa ko da wasa ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam baya son abu, ko da da ido ne ya fahimta, to ko ba zai yi shi ba. Ba zai yi shi ba. Sahabbai suna da wannan matuƙar biyayya. Kun san mun ce daga manufar tafsirin namu, manufofin mu akwai fito da darajar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dan haka a wannan gaba yana da kyau mu fahimci wasu halayya daga sahabbai guda biyu. Na farkon su sahabi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ingantacce, ya zo ya gan shi ya sa zinare, zobe na zinariya. Ya ce da shi, yanzu ɗayan ku zai ɗauki wuta ya sa a hannunsa? Ka san mu maza an haramta mana ko? Amma su mata an halalta musu. So da haka in kana da kuɗi ka je kai kyautan koma ɗaka kai kuka, siyo mata ka bata, Allah zai biya ka da wani. To da ya ga haka sai ya cire zoben nan sai ya jefar da shi. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka, ya nuna ba da sanin sa yayi ba, ba kuma da san rai ba. Bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an gama karatu ko wani abu makancin wannan an watse, sai sahabbai suka ce da shi, ba fa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nufin zoben ka na zinariya bai da amfani ba ne, ka sanya shi a hannunka shine matsalan. Don haka ɗauki zoben ka ka je ka siyar, ka yi wani abu da zai amfane ka da shi, ko ka sai dokin da za ka je jihadi, ko ka sai takobi, ko ka sai ma matarka kaza da madara ta ci. Shine sai ya kalle su ya ce, har ni ne Annabi sallallahu alaihi wasallama zai ce da ni, zai faɗi cewa ga wani abu da bai so, kuma ni in sake kula wannan abun? Wallahi ba ni ba wannan zoben har abada. Ka duba fa zoben zinariya ka gani nawa yake yanzu. Idan kejinsa nawa ne, za ka ji 100,000 nawa ne, ko wani ma har miliyan da ɗoriya. Ya ce wallahi ba ruwan shi da wannan, tunda dai Annabi ya nuna fushinsa a kansa, to shi ba shi ba abin da Annabi ya nuna fushi a kansa. Wane ne cikinmu ke kamanta irin wannan biyayya? Thabit bin Qais sahabin manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Malamai suka ce kana jahriyus saut, mutum ne wanda yake da babban murya. Ka san babban murya ga ɗa namiji ado ne, ga ɗiya mace na ƙasa ne ko? Eh, akan so namiji mai babban murya irin tawa.
In za a kira sallah ko an ɗauke wuta, makwabta su ji kiran sallah. In an fita jihadi kai kabbara, makiya su zube. Kaga ranar babban murya irin sa Abbas baffan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ka aure amarya ka shigo ta ce kai, kaga sai ka fara tunanin ko dai abokinka ne a ɗakin, ya aka yi, me ke faruwa? Wai ba na so ku gaji da wuri ne. To saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan sahabi Thabit bin Qais yana da babban sauti ko a cikin sahabbai. Da Allah ta'ala ya saukar da faɗinsa, ya ayyuhal ladina amanu la tarfa'u aswatakum, ya shekh.
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي، لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم la tash'urun.
A cikin wannan ayan Allah subhanahu wa ta'ala ya nusar da sahabbai cewa kada su ɗaga sautinsu sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a yayin da za su yi magana da shi, kuma kar su rinka masa magana kamar suna yi da sa'anninsa ba tare da sun girmama shi ko sun ambace shi da darajar da Allah ya bashi ba. Allah ta'ala a ƙarshen ayan sai ya nuna cewa duk wanda yake ɗaga sautinsa sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to Allah zai iya lalata ayyukansa da sallansa da zakkansa da azuminsa ba tare da ya sani ba, don ya ce an tahbata amalukum wa antum la tash'urun. Allah sai lalata ayyukanku, ku ba kuma san an lalata ayyukan ba, sai an je lahira ku ga babu su. Wasu malamai suka ce wannan hukunci ya shafi manzo na haƙƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙƙinsa ne hayyan wa mayyita, yana raye ko bayan mutuwarsa. Shi yasa Sayyidina Umar, Allah ya ƙara yadda a gare shi, wata rana ya ji wani yana ɗaga murya a kusa da kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da ya zo sai ya kira shi ya ce zo nan. Da ya zo ya ce kai mutumin ina ne? Da ya faɗi garinsu sai ji wani ƙauye ne, ba ɗan Madina ba ne, ma'ana bai san hukuncin abin da ya yi ba. Sai ya ce wallahi ka kuru, da ɗan birni ne kai da gangan kai wannan, da sai ne maka dukan da sai an rinka zuwa gaishe ka. Kaga wannan matsayi ne na girmama Annabi sallallahu alaihi wasallam. To Thabit dan Qais, wannan sahabi, da wannan aya ta sauka sai ya koma, da ya fito gida an yi sallah da shi a masallaci, sai inda ya san zai haɗu da Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba zai je inda yake ba, sai dai koma gida ya ta kuka, kukan bakin ciki, saboda yana so ya je kusa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gashi ya san in ya zo zai masa magana, in yi masa magana kuma dole ya amsa masa, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi. Don haka kuma in ya amsa masa, sautinsa zai sama da sautin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga nan ayyukansa kuma sun lalace. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a babin iya shugabanci da gudanar da jama'a, kafin ai nisa har ya gane Thabit dan Qais baya sallah a masallaci. Kai ku yanzu a masallacin ku sai wani ya rasu ma ai ta kwatancen shi sannan ka gane. Kaga yan uwantaka yayi rauni. Amma shi har ya gane sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ya a masallaci kwana biyu bana ganin Thabit dan Qais? Aka ce ba mu san me ya same shi ba, da ya bar cikin mu sai gida sai kuka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku je ku kira mun shi. Da aka kira shi ya zo sai ya tsaya a nesa. Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymin ya kawo wannan kissa a cikin sharhin da ya ma Arba'unan Nawawiyya. Da ya tsaya a nesa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ya haka? Sai ya ce ai ba na so in zo kusa da kai ne, na ji wata aya ta sauka, kada in fada cikin wanda ayyukansu za su lalace ba su sani ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi ai kai baka cikin su, ina ma da zan baka labarin da zai faranta maka rai, kasancewan kai ɗin nan za ka yi mutuwar shahada kuma kai dan aljanna ne. Kuma waɗannan abu da Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa, ɗaya ya tabbata, na biyun ma lokaci yake jira. Lallai ya yi mutuwar shahada, don shi ne ma wanda ya rasu ya yi shahada. Bayan ya shahada wani sahabi ya gan shi cikin bacci, ya ba sahabin saƙo ya ce je ga mu Khalid ɗan Walid cewa bayan ya rasu wane wane ya sace silken yaƙinsa, Yana nan ya ɓoye a wuri kaza, wannan sata ne, a je a amso haƙƙin da ya sata. Ya zo ya ce ma Khalid bin Walid, ni fa mafarki ne amma ba ni da tabbaci, ga abin da na ga Thabit ya faɗa mu. Khalid bin Walid yana tashi ya je ya duba, kuma yanda aka faɗa masa a mafarki ya tarar da abin haka yake. Ma'ana ya shaida masahabai cewa abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa gaskiya ne. To ta shahata aljannan kuma alkiyama kawai ake jira, zaka gan cikin shuhada insha Allah. To saboda haka kun ga wannan faɗin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, faɗin Allah ta'ala da ya ce inna arsalnaka, lallai mu mun aiko ka kai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, bil haqqi, da gaskiya, bashiran, kana mai bishara ga wanda suka tsantsanta Allah da tauhidi kuma ba su yi shirka da bid'a ba, wa nadhiran, kana gargaɗi ga wanda suke saba maka cewa wuta ita ce makomarsu. Domin Allah ta'ala ya faɗi wannan a wani wurin da yake cewa falyahdhari alladhina yukhalifuna an amrihi.
فليحذر الذين يخالفون عن أمره أن تصيبهم فتنة أو يصيبهم عذاب أليم.
Allah ta'ala ya ce lallai waɗanda suke saba ma umarnin Allah ko umarnin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, to su ji tsoron wata fitina da za ta zo ta same su a doron ƙasa. Al-Imam Ibn Kathir ya ce ita ce bid'a. Aw yusibahum azabun alim, ko wata azaba mai raɗaɗi da za ta zo ta same su a ranar alkiyama. Wannan yana daga cikin illan kirkira a cikin addini. Allah kai mana tsari. Sannan ya tabbata bayan saukan wannan aya, wasu Abdul Abu Musa al-Ash'ari, Allah ya ƙara yadda a gare shi, zai wuce ya ga wasu mutane sun taru a masallaci. Wani daga cikinsu sai ya kalli saura ya ce da su kabbiru mi'a, ku ce Allahu akbar so 100, sai su tayi su tayi su tayi. In sun gama ce hallilu mi'a, ku ce Allah, ku ce la ilaha illallah so 100, su yi duka. Sai ya zo sai ya wuce gida Abdullahi dan Mas'ud, bai musu magana ba. Yana zuwa gida Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhu, sai ya tadda ɗalibai suna jiran sai fito ya musu karatu. Sai ya ce da su, ina malamin namu yake? Kaga tawadi'u irin na sahabbai. Abu Musa al-Ash'ari ya girma Abdullahi dan Mas'ud nesa ba kusa ba, bal ma yana iya haifansa, amma saboda girmama ilimi sai ya faɗi wannan, duk da shi ma ba kan wallasa ba ne, yana daga cikin waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a koyi alƙur'ani a hannunsu. Ka ko ga ƙarshen aminci ya tabbata. Shine sai suka ce yana ciki, sai bai aika a kira shi bai samu wuri ya zauna. Abdullahi dan Mas'ud yana fitowa radiyallahu anhu, sai Abu Musa al-Ash'ari ya ce da shi, na ga fa wani abu wasu mutane suna yi, na ji tsoro kar ya kai su ga halaka. Ya ce me kaga suna yi? Ya ce gashi gashi abin da na gani. Ya ce ka yi musu inkari, ka gaya musu baya daga cikin shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce a'a, ina jiran har sai an samu sahabi dan uwana don su ga girman magana. Sai ce to mu tafi. Shine Abdullahi dan Mas'ud da Abu Musa al-Ash'ari suka je suka same su, suka ce wannan abin da kuke yi fa ba shi daga cikin shiryan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muku da shi ya wadatar da ku, ba sai kun ƙara akan shiryarsa ba. Shine sai suka ce a to yanzu kuna nufin mu dan mun yi kaza mun ambaci Allah irin haka sai Allah ya mana azaba? Suka ce a'a, ba zai muku azaba da kun ambace shi ba, muna jin tsoron ne ku sa wani abu ku ce bauta ne, alhalin shi bai ce bauta ba ne. Kun ga bambancin kirkira addini kenan. Domin baya daga cikin kirkira, misali an hau jirgin sama an je ƙasar Saudiya, ba kirkira ba ne, ba kirkira ba ne, saboda a hadisi ya nuna cewa sai in ka sa shi a matsayin addini. Hadisi cewa man ahdatha fi amrina, fi amrina ay amruddin, sai ka sa a cikin addini ka ce yana da lada, to daga nan fa sai ka zo dalili, hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Saboda ibada tauqifiyya ne, duk wanda zai ce ga abin da za a yi na bautan Allah, to dole ya zo da wahayi ya ce ga dalili. Yanzu ai mun yi sallah ko, amma mun sallah cewa qimis salata li dhikri, ya ce hafizu ala salawati, ya ce inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Kaga wannan dole ka gaya ma mutane nassi na alqur'ani ko hadisi da ya bautar da su akan wani abu. A taƙaice yan uwa musulmi, Abdullahi dan Mas'ud yayi bayani, Abu Musa al-Ash'ari yayi, wasu suka yadda, wasu su suka kangare ba su yadda ba. To abin da wannan aya ta ce na aji tsoro ta fitina sai da ya faru da wanda suka kangare ɗin nan. Wasu daga cikin sahabbai sun ce rikici ya kama mu, sai da muka gan waɗannan sun wuce iyaka, Suna goyon bayan masu yakan sahabbai, wallahi muna ganin su da kibiyoyinsu ana harbin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma wannan kangarewar tasu ta ƙin bin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine mafarin abin da ya janyo musu. To kaga wannan abu ne da ya kamata mutum ya tsorata a kansa ƙwarai da gaske. Faɗin Allah ta'ala da ya ce bashiran wa nadira, mun aiko ka kana mai gargaɗi da bishara. Malamai suka ce wannan ya ƙunshi abubuwa ne guda uku masu muhimmanci. Na farko, muhimmancin aiko manzon Allah ɗin sallallahu alaihi wasallama kansa, wannan rahama ne ga duniya baki ɗaya. Sannan kuma yana daga cikin ni'ima a cikin wannan tarihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da shiriyansa. In ka karanta tarihinsa za ka ga tarihi ne tsarkakakke, tsaftataccen tarihi. Kamar yadda haka nan idan ka duba ɗabi'unsa da mu'amalarsa tun kafin ya zama annabi, za ka gane cewa lallai an wanke wata hanya mai tsafta da za a aiko wani abu da zai zamto mai bishara ƙwarai da gaske. Kamar yadda mahaifiyarsa Amina take faɗa, ta ce a lokacin da ta haife shi ta ga wani haske ya fita daga jikinta ya haska sansanin sama. Kwarai kuwa duniya ta samu babban bako. Daga wannan haske shine har yau mu ma muke dosana insha Allah. Kuma wannan hasken shi muke fatan mu ma a cece mu, ba dan aikin mu ya kai ba, sai dan rahamar Allah a samu cikin su. To kaga faɗin Allah mun aiko ka ɗin nan, wannan aiko manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ba karaman ni'ima bace. Sannan abu na uku cewa bil haqqi, mun aiko ka da gaskiya, ai mun aiko ka da alqur'ani da sunna. Mun aiko ka da alqur'ani, wahayi ne, sannan kuma kai ne malamin abin da qur'anin ya kunsa. Saboda haka ni'ima ta cika, an baka saƙo, an baka wanda zai nuna ma yadda za a bi saƙon. Da an kyala kowa a cikinmu ya je ya tunani yadda za a je aljanna, to da yawa ba lallai ma su gane cewa nan ake bi a je aljanna ba, saboda mutum zai tabin san ransa ne, mutum zai tabin abin da zuciyarsa take so ne. Allah ta'ala kuma ya nuna mana ita zuciya tana mai yawan umarni da mummuna. Don haka ƙarƙashin wannan malamai suka ce da Allah ta'ala ce wala tus'alu an ashabil jahim, kuma ba za a tambaye ka dangane da wanda suke ma'abota wutan jahim ba, ya nuna cewa ashe idan mutum ya da'awa ya kira zuwa ga Allah, shi ya sauke nasa nauyin. Mutane su amsa ko su ki amsa, lasta alaihim bi musaitir wa ma alaika illa albalagh ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik. Ka isar shine naka. To wannan aikin na isar da saƙon Allah aiki ne wanda yake babba ƙwarai da gaske, kuma aiki ne wanda ya shafi al'umman musulmi baki ɗaya. Isar da addini da taimakon addini da kai shi zuwa ga inda bai isa ba, aiki ne na malamai har da waɗanda ma ba malamai ba. Domin mun ga tsuntsu, tsuntsu ma ba ɗan adam ba, ya gane muhimmancin wannan aikin kuma ya ba da gudunmuwansa. Shine zamanin Annabi Suleiman alaihi salam, yanda hudu hudu ya faɗa ko an rama za ka iya tuno mana wata aya da ta shafi wannan?
وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. لأعذبنه عذابا شديدا أو لأذبحنه أو ليأتيني بسلطان مبين.
Annabi Suleiman alaihi salam lokacin da ya nemi tsuntsun huda-huda bai gansa ba, a taƙaice abin da ayoyin suka nuna ya je ya tadda wadda ake ce mata Bilkis ko? Ya tadda ita da gadon zinariya da kaza da kaza, har yake cewa shin yanzu su ba sa yi ma Allah sujada ba maimakon su yi ma kaza da kaza? Kaga kenan tsuntsu dabba ya fahimci cewa ya kamata a zo a bi Allah yadda ya kamata, ya kamata ya ba da gudunmuwarsa. Abin da ya gaya ma Annabi Suleiman kenan. Na Annabi Suleiman ya ce sai ya yanka shi ko sai ya ɗanɗana masa azaba, shi ne yake gaya masa ga abin da ya gani. Daga nan Annabi Suleiman ya yafe mishi. Me yasa ya yafe mishi? Saboda abin da yana da kyau. To yanzu mu tambaye ka, kai an haife ka a musulunci, shekaran ka nawa, kuma gudunmuwa nawa ka ba addini? Ma za qaddamta lidinillah. Wanda suke musuluncin gudunmuwan nawa ka ba su, ma'ana ba na kuɗi ba. Wace kafa ce yau wanda inda za ka rasu za a ji cewa musulunci ya yi rashi a wannan kafan? Wannan tambaya ce da nake so kowa je ya amsa ma kansa. Domin su dai sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Suna rayuwa ne tare da taimakon addini, ba wanda bai taimakon addini a cikinsu. Wasu mahaddata ne, haddatar da mutane ƙur'ani suke. Ga sa'aran ma nan sun biyo sahu ko? Allah ya sa a dace. Sannan wasu wallahi su ba su ma kai nan ba. Hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata mata tsohuwa ko wani matashi, mai hadisin ya shakka, ya ce mace, ya fi tafiya akan cewa mace ce tsohuwa ce, ita abin da take iyawa addini kadai ta zo ta share masallaci ta sa turare, abin da kawai take iyawa kenan, bata iya ta ja aya ta ja hadisi ma ta bayani ba. Sannan lokacin sallah ya yi ta koma baya ta yi sallah, an idar ta koma gida. Sai Allah ta'ala ya mata rasuwa cikin dare. Hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbai suka je suka yi mata jana'iza. Bayan an kwana biyu ga bai ganta ba, sai yake tambayan su, wai ina labarin dattijuwan nan ne na masallaci, ba na ganin ta? Sai suka ce ai Allah ya mata rasuwa, mun mata jana'iza. Don Allah, mutumin da sahabi ya masa jana'iza ƙaramin mutum ne? Ba ƙarami ba ne, babban mutum ne. Amma duk da haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna damuwarsa, ya ce me yasa ba ku faɗa mun ba? Ma'ana akwai waɗanda fa ku kuna iya raina su a matsayi, a wurin Allah manyan mutane ne. Ku je ku nuna min kabarinta. Aka je aka nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam kabarinta. Riwaya biyu ne. Wata riwaya ta ce addu'a yayi ta mata, wata riwaya ta ce sallah ya ce su haɗa sahu ya ƙara yi mata sallah. Wani zai iya cewa sallah makabarta, ai sallan gawa ba irin sallar da kake magana ba. Ita sallan gawa talabul magfira ce, shi yasa ga kaifiyan ma bai zama ɗaya ba, ba ruku'u ba sujada a cikinta. Ina fata mun gane. Mai riwayan hadisin ya ce wallahi sai da na ji a raina ina ma da ni ne na rasu, annabi sallallahu alaihi wasallam ina kabari yake mun addu'a a wannan lokacin, saboda irin rahaman da ya ji annabi sallallahu alaihi wasallam ya roƙa mata. Ma'ana da yan uwa musulmi, aikin da'awa aiki ne mai matuƙar muhimmanci, kuma yana daga cikin abubuwan da ake so mai da'awa ya sani saboda ya ƙara samun ƙarfin gwiwa da irin ɓangaren da Allah ya bashi dama ya yi da'awa, shine wato abin da ya shafi falalan da ke cikin rayuwa ko tagomashin da wanda ya tsaye yana da'awa yake samu a wurin Allah a ranar alkiyama, matuƙar mutane suna shiryata ta sanadiyarsa. Akwai fa wani mutum da ya musulunta a ƙasan Amurka. Shi da ya musulunta, da ya je ofis ya dawo, ya zo ya ɗauki littafi aka yi mai karatu, to zai je ne ya siya microphone ɗin na haka, sai ya tsaya bakin hanya yana cewa ku zo ku musulunta, ku zo ku musulunta. Tun suna ɗaukan shi bai da abin yi, sai suka kasan bature da bin kwakwafi ba irin mu ba ne, sai ya ga me yasa shi yin kaza. Wani ya zo ya ɗauke shi hoto ne, ya zo da ɗan biro da takarda ya rubutu ya wuce. Sai dai wasu suka fara tambayan shi, to mun zo mu musulunta, me yi mana bayani? Sai ce biyo ni. In ka bi shi sai wuce da kai masallaci wurin limamin da yake karatu a wurin shi, kuma ya musuluntar da shi. Kamar yadda muke a Kaduna, akwai mai cewa Allah gafarta malam, ga mai musulunta na mace. Yan Kaduna sun san wa nake nufi a Sultan Bello ko? Yawwa, shine sai ya ce ga wani ya zo zai musulunta. Da an zo wurin ya shiga wurin malami, shi kawai sai ya juya ya koma bakin titi ya ci gaba da cewa a zo a musulunta. Wanda ya kai ɗin nan ya musulunta bai musulunta ba, shi da ya dawo bakin aikin shi da Allah ya sa shi. Kun fahimci wannan? Shi ya san Allah ya ɗora mai wannan wajibi din. To kaga wannan abu ne mai kyau ƙwarai da gaske. To shi yasa dukkan wanda ke aikin da'awa yana daga cikin abin da ake so ya sani shine ya san cewa aikin da yake aiki ne na manzanni. Mutum ya rinka ji a ransa cewa Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi yana tsayuwa da wata aiki mai matuƙar muhimmanci, wanda wannan aikin ya isa inda alfahari ya halasta, bai halastan ba, amma da ya halasta, to da kai da aka sa ka aikin annabawa da manzanni, kai ya kamata ka ji a kanka lallai ka samu abin da Allah yake so a samu, sai dai kuma godiya. Allah ta'ala ya ce qul hadhihi sabili alamma.
قل هذه سبيلي أدعو إلى الله.
Allah ta'ala a cikin suratu Yusuf ya ce ka ce wannan ita ce ta farke ta, ina kira zuwa ga Allah. Kenan aiki ne na annabawa. An umarci manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi wannan, kuma da wannan ne aka cika manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mafi girman ni'ima. Don haka ana so ka ji a ranka kai ma kana so ka shiga cikin su. Idan da baka yi, to yanzu ka san yadda zaka fara, saboda rahama ce daga Allah Maɗaukakin sarki. Za mu zo kan matakai da za ka iya yi. Akwai wanda zai iya da dukiya, akwai wanda zai da lokaci, akwai wanda zai iya yi da matsayi da Allah ya bashi, wani ma da dabaran shi zai yi. Duk an samu wannan cikin sahabbai, kuma dukkan su Allah ya yarda da su. To.
To saboda haka abu na biyu, ana son wanda zai kira zuwa ga Allah, saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akwai sahabban da sun yadda da shi, ma iya cewa kila ma sun imani da shi tun kafin su zo ya musu bayanin musulunci, irin su Talha dan Ubaidillah. Kaga yana ɗaya daga cikin waɗanda aka yi musu albishir da aljanna tun suna duniya, amma labarin da ya ji game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya tuna wane ne shi, sai ya gane cewa ba zai yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da abin da ba shi kenan ba, sai ya ce shi ma yana tare da shi. To daga cikin abubuwan da ake so mai da'awa ya tsayi da su akwai ahsanul qawli, mutum ya rinka zance masu kyawun gaske, ya zamto duk wanda ke da'awa ba wanda ya kai shi gaskiyan magana da kyawun magana, saboda galibin maganganunka za su zo ne daga wahayi, ko ka ce Allah ya ce, ko ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ko ka ce sahabbai sun ce. To duk duniya ko duk wanda zai magana, ko da cinikin tiriliyan zai iya samu kuɗi, magana shi bata kai taka matsayi a wurin Allah ba, saboda kai ka yi magana ne mafi kyawu. Allah ta'ala ya faɗa cikin suratul Fussilat ya ce wa man ahsanu qawlan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Allah ta'ala cewa ya fi kyawun magana fiye da mutumin da ya kira zuwa ga Allah. Kaga wannan shine muhalli shahid. Duk abin da zaka faɗa ya zamto umarni da kyakkyawa ne ko hani da mummuna. Allah ta'ala ce duk duniya ba wanda ya faɗi magana da ta kai taka tsada a wurin Allah Maɗaukakin sarki. Sannan dukkan wanda zai da'awa, daga cikin abin da ya kamata ya karfafe shi shine ya rinka tuna ladan da Allah yake ba masu kira zuwa ga Allah. Duk mutumin da ke kiran mutane zuwa ga alkhairi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cikin hadisin Imam Muslim, hadisi na 486, yake cewa dukkan wanda ya nuni zuwa ga alkhairi to yana da ladansa, kuma yana da ladan dukkan wanda ya aiki da abin da kai nuni gare shi na alkhairi. To kaga wannan ashe idan kana kira zuwa ga Allah, ko ka mutu da yiwuwan ka mutu ne amma kuma baka rasu ba. Kun gane ko? Ma'ana ba a rasa tasirinka a doron ƙasa ba. Ka dai mutu dama, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Amma rasuwa a'a, kai samamme ne, saboda kana nan a doron ƙasa, a wani abu na alkhairi da ka bari mutane na amfana da shi, ko ka gina mutane suna jin daɗinsa, suna bin Allah da shi. To kaga wannan abu ne da ya kamata mutum ya gode ma Allah, kuma musulmi ya kwaɗaitu ga wannan. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ga Ali bin Abi Talib, yake cewa ina rantsuwa da Allah, Allah ya sanya mutum ɗaya ya shirya ta sanadiyanka shi ya fi maka alkhairi fiye da jajayen raƙuma da za a baka. Jajayen raƙuma a wancan lokaci, a yanzu su ne mafi girman ni'iman abin hawa da za a iya faɗi a yanzu. Ina ga ko jifa-jifai ko yawwa, irin wanda ba sa jin bugun ramin nan, ko ba haka ba, wanda tsakanin Gombe zuwa Kano in ka wuto su Darazan nan a 180 ma sai ka tafi. Mu ko ka gan ka gwada haka da motocinmu sai ka ji ana subhana, matsala ta samu ko. To irin wannan jifa-jifan da wasu za ka ji miliyan 50 da kaza har miliyan 80, mota har ta miliyan 200, 300 duk akwai su. To mutum ɗaya ya shiryu sanadiyanka, wallahi ya fi ma alkhairi fiye da a baka wannan. Ba muna cewa mallakansa haramun ba ne, a'a, abinda ma muke cewa idan musulmi ne ke da su, Allah ya ƙara mishi daga ni'imarsa. Ba ma fatan wani musulmi ya rasa ni'imar da Allah ya bashi, amma dai muna kira ga duk musulmin da Allah ya masa ni'ima to ya sanya ta a wurin da za ta amfane shi bayan ya shiga kabari, bayan an naɗe shi a cikin kyalle, bayan ya ruɓe ya rududduge. Wannan shine abin da ya fi a wurin Allah, dan ya ce ma indakum yanfad.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
Allah ta'ala ce duk abin da ke wurin ku mai karewa ne, amma abin da ke wurin Allah shine mai wanzuwa. To kaga din mai hankali ko ai zai sanya ajiyansa a wurin da zai wanzu ne. Yana daga cikin abin da zai kwadaitar da kai kai ƙoƙari ka rinka yin da'awa zuwa ga Allah shine irin kariyan da Allah madaukakin sarki ya ba masu da'awa akan cewa ba zai taɓa tsine musu ba, ba kuma zai musu azaba ba. Ma'anan tsinuwa shine a nisanta mutum daga rahama, irin nisanta wanda ba ma za a kalle shi ba balle a ji tausayin shi. Mun sani a hadisi ya zo ingantacce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rinka faɗin wasu nau'in mutane da Allah ya tsine musu. Daga ciki ya faɗi la'anallahu man la'ana walidaihi, la'anallahu man ghayyara manaral ardi, La'ana Allahu man awa muhdithan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya tsine ma mutumin da ya zagi iyayen shi. Sabai suka ce zai yi yanzu mutum yana da ƙarfin halin da zai kalli iyayen shi ya zage su? Ya ce ai idan ka zagi iyayen wani, kai ma ya zagi naka, shikenan an yi musanyi. Kaga ko wannan ai ana yin sa ko? To sai a tuba. Sannan ya ce Allah ya tsine ma wanda ya canza iyakan ƙasa. Filinka bai gama cika fuloti ba, sai aka yi maka zanen da gidan da fuloti ne zai ɗauka, sai ka ƙara taki biyu saboda ka samu ɗan sararawan girman banɗaki ko sto ko ɗakin ka yadda za ka samu yadda kake so. Wannan ghayyara manarar ard. Ko filinka yana da fuska ɗaya ne, sai ka murɗa na wani kamar da naka mai fuska biyu da layi ɗaya, ta can kai shaguna, ta can kai gate ɗin shiga gidanka. Ghayyara manarar ard. Duk wanda ya irin wannan, ko wani ya sa hannu a takaddan da aka ba mai irin wannan ya goyi baya, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tsine musu da nassin wannan hadisi. Haka nan wanda ya ɓoye mai laifi, ka san mutum bai da gaskiya, ka goyi bayan shi, ka ɓoye shi, aka cutar da wasu. Ko kuma mutum ya kirkira a cikin addini, tunda annabi sallallahu alaihi ya ce fa inna kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dalala. To kaga wannan duk mai da'awa ya tsira daga wannan. Ina muka fahimci wannan shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin suratul Ma'ida aya ta 88. Allah ta'ala ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il.
لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون.
Menene laifinsu?
كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون.
Allah ta'ala ce an ka Allah an ci waɗanda suka kafurta daga cikin banu Isra'ila a kan harshen Annabi Dawuda da Annabi Isa. Daga cikin abin da ya ja musu la'antan, Allah ta'ala ce kanu la hauna an munkarin, suna ganin barna ba sa mene, ba sa hanawa. Kaga wanda kuma shine aikin ka ko? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, sai ce wa dhalika adhaful iman. Duk wanda ya ga barna minkum, daga cikin ku, bai ce min ulama'ikum ba, bai ce malamanku ba. Na yanzu sai ka je wani ma in ta kai mishi karo sai ce duk laifin malamai ne, ko ba haka ba ne? Malaman nan suna kallo. Ai shi malami wa ma alaika illal balag. Malami bayani yake yi, amma shi ba mai hukunci ba ne. Shi yasa duk malamin ma da zai ce a zo a fito na fito da gwamnati, kar ka bi shi, ba za ka ci nasara ba. Allah bai dora, bai sa malami a wannan hanyar ba. Allah ya sa malami ne akan yi bayani, ya faɗi gaskiya, ya faɗi kuskure, shi ma bil hikmati wal mau'izatil hasana za mu zo kansa. Ka yi shi da hikima da usulubin da wanda kake ma gyara zai san gyara kake so, ba barna kake so ka yi ba. Mun fahimci wannan ko? To saboda haka Allah subhanahu ta'ala ce ba sa hani akan barna, shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya la'ance su. To da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ga barna daga cikin ku ya kawar da ita. Kaga zai iya yiwuwa kai rumfan kasuwa kake da shi, kai ɗan kasuwa ne, sai yaranka suke coge, suke cuwa-cuwa don su tara maka riba mai yawa. Duk yana faruwa. Idan siga za a auna, sai su sa hannunsu a cikin loka ɗin, maimakon su cire hannunsu su rinka zuba sigan. Idan hannunsu na ciki aka zuba sigan, kaga akalla wani rabin gwangwani yana iya raguwa bai shiga ba. Sanda za a gama auna buhu, sai kaga an samu raran loka uku, loka huɗu, duk haƙƙin jama'a ne. Kila kai mahauci ne, kaga naman da ya kamata a yanka ma mutane ƙarfe 8, sai tun ƙarfe 4 asubahi aka tsoma shi a cikin ruwa, sai ya kumbura, sai ya nauyi, kuma da kilo za a auna shi. In an zo kilo za a auna. Yanzu za ka siya nama ne tare da ruwa fa. Duk ana wannan ko ba a yi? Kun san fa sai ana tsumagiyan kan hanya. Wani haka ne mana, wani kawai shi so yake a ce muna da azzaluman shugabanni, alhalin mu ma ga zalunci a cikinmu, ga zalunci kwance a cikinmu. Kuma shugabannin nan in ma kai kana jin azzalumai ne, ai daga cikinmu suke. To mu zama mutanen kirki mana, ba shi kenan an gama ba, an magance matsalar. To wannan ɗabi'a ta mutum yana da wani a ƙarƙashinsa, ko kana da gidan mai, An ɗauko maka litan nan wanda tanki yana ɗaukan 33,000 ne kowane abun nan ɗaya ko? To sai ka san ka samu short, kai kuma baka yadda da ƙaddara na akwai faɗuwa a kasuwanci ba. Sai kaga tun ƙarfe 4 asuba an buɗe, an kwance kan inji, ana turguɗe wannan litan da ke kirgawa. Kai in an zo zuba maka, gashi yana zuba maka lita ɗaya 350, amma abin da ya shiga tankin ka bai wuce 270 ba, duk sauran an tashi sama da shi. Wannan mummunar ɗabi'a ce wanda gabanin zuwan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam garin Madina, haka ɗabi'an wasu daga cikin 'yan kasuwan Madina yake. Sai Allah ta'ala ya musu guziri saboda yana ƙaunansu da rahama, ya saukar da wailul lil mutaffifin akan hanyarsa ta zuwa garin Madina na hijira. Me Allah ya ce a ramma?
ويل للمطففين.
Na'am.
الذين إذا اكتالوا على الناس يستوفون.
Na'am.
وإذا كالوهم أو وزنوهم يخسرون. ألا يظن أولئك أنهم مبعوثون.
Allah ta'ala ya ce wailul lil mutaffifin. Wail, wasu malamai suka ce wadin fi nari jahannam, wani kwari ne mai zaman kansa wanda aka tanaji azaba ta musamman a cikin wutar jahannama. Wani kwararo ne, wani rami ne wanda ko a jahannaman shi wani department ne na azaba mai zaman kansa. Wasu malaman suka ce halaka da shiga uku ake nufi, kowanne ne dai cikin biyun babu daɗi. Allah ta'ala ce ya tabbata ga almutaffifin. Su wane ne almutaffifin? Sai fassara sa ayan gaba ya ce allazina, su ne waɗanda idaktalu alan nasi, idan su suka je za su auno a wurin mutane, ma'ana resellers ne su, za su je wurin mutane su auno don su zo su aunar, yastawfuna, sukan nemi sai an cika musu. Wannan kama sai kaga mata sun je cin kasuwa, kaji tana ni ban son kwanan ka, barin auna da nawa, matsa gefe in zuba, ai dai kana kallo. Ko ka sa ta ce ban yadda da shi ba, ga nawa daga gida, auna da nawa in gani, ai dai wannan ne na gaskiya. Yastawfun, suna neman sai an cika musu. Haka kai ma an ka je ka matsa sai an ma sauƙi. Wa idza kaluhum, idan su suka zo yanzu su za su aunar, wani ya siya a wurinsu. Alkailu shine abin da ake ba da shi ta fuskan yawa, kama a ce loka kaza ko buhu kaza. Awwazanuhum, ko su za su yi awo. Alwaznu shine abin da ake sai da shi ta fuskan nauyinsa, kama a ce kilo kaza da sauransu. Yukhsiruna, sai su tauye, alhalin su sun nema a cika musu sanda su za su siyo. Sai Allah ta'ala ya daka tsawa ya ce ala, ku saurara ku ji, wai mahaukata ne su wanda suke wannan ɗabi'a? Ala yadhunnu ula'ika, su masu wannan mummunan halin wai ba sa tsammanin ne wala la yadhunnu ulaika annahum mab'uthun, wai ba su tunanin akwai ran da zan dawo da su rayayyu ne a gabana su ma in tatse su? Wai suna wasa da ni ne da makoma da na tanada na azaba ga mai cuta? Yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin. To in ma ba su sani ba, akwai ran da mutane gaba ɗayansu za su taru a gaban Allah ubangijin talikai, hufatan uratan gurla, ba takalmi ba tufafi, tsirara. To kaga wannan abu ne da ya kamata mutane su sani dangane da abin da ya shafi wato kubutan dukkan wanda yake da'awa yake kira zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya yi alkawari cewa wanda yake wannan Allah zai kuɓutar da shi daga azaba. Daga cikin abin da ke zai kwadaitar da kai ka tashi da tunanin kai ma ya kamata ka rinka kiran mutane zuwa ga Allah ta hanya da daman da Allah ya baka, shine addu'an da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ga dukkan mutumin da ke da'awa yake kira zuwa ga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce nadarallahu ri'an, ya Allah ka haskaka mutumin da kowane ne shi, sami'a minna hadithan, wanda ya ji wani hadisi daga gare mu, fa naqalahu ila man lam yasma'uhu, sai ya ɗauki wannan maganan ya kaita na hadisin nan ya sanar da wanda bai san shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce so da yawa akan samu mai ilimin da bai fahimci abin da yake ɗauke da shi na ilimi ba, amma dai ya haddace. Sannan kuma akan sami wani wanda ya fahimta amma kuma ya sanar da wani wanda ya fi shi fahimta. Kana iya koyar da ɗalibi ya zo ya fi ka karatu. Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi. Kana iya ɗauko abu ka haddato shi, in ka faɗa sai wani ya ma bayanin da zaka ga ashe kai baka fahimto abun a daidai ba, sai yanzu da aka yi ma bayani sai ka ga abin ya fito.
Don haka wannan matsayi ne mai daraja wanda ya kamata kowa ya siffanta da shi, kowa ya je ya nashi. Akwai siffofin da ake so mai da'awa ya zamto yana da su. Siffa ce wanda duk musulmi ya cancanci a ce yana da siffa, amma duk wanda zai kira mutane zuwa ga Allah to ana tsammanin nashi ya ɗara na kowa. Kuma idan ka shiga cikinsu yanzu ya nuna darajarka a wurin Allah kenan tana ƙara sama ba ƙasa take yi ba, kamar a bayan da muka faɗa. Daga cikin abin da ake so in dai za ka yi kira zuwa ga Allah zamto kana da shi, shine zamto kana da ƙarfin alaƙa da Allah Maɗaukakin sarki. Baka shirka, baka bid'a, kana nisantan kaba'ira, manyan zunubai. Ya zamto kana da nafilfili na sallah, da nafilfili na sadaka, da nafilfili na karatun Ƙur'ani, da nafilfili na ambatan Allah. Domin in kana da wannan to Allah zai soka. Idan kuma Allah ya soka, duk inda za a buga a raya nan za a barka. Saboda dama kuma duk wanda zai kira zuwa ga Allah sai ya haɗu da matsaloli. Shi yasa Luqmanul Hakim ya ce ma ɗansa, wasbir alama asabaka inna zalika min azmil umur. Imam bin Muhammad bin Abdul Wahhab ya faɗa, ya ce al'ilmu al'amalu bihi ko wadda'watu ilaihi was-sabru ala al'adha fi, da haƙurin da zaka yi akan cutarwar da za a yi maka idan kana kira mutane zuwa ga Allah. Kar ku zama irin abokina da na baku labari da ya ma wata wa'azi ko bata ɗauka ba ya ce kawai gara a ƙarasa ta. Ba a haka. Kaga Annabi Yunus alaihi salam lokacin da shi ba ya juya ya nuna kaman ya gaji, sai kifi ya haɗiye shi. Har sai da ya ta kiran Allah, fanada fi dhulumati Allah ilaha illa anta, har zuwa ƙarshe, sannan Allah ya warware masa. To ana so in kana da awa ya zamto kana da kusanci da Allah Maɗaukakin sarki. Ka rinka yawaita azumin Alhamis da Litini, wannan zai ƙarfafe ka, saboda kai ɗin yanzu ka tashi daga profatin kanka, ka zama profatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka zama upgraded kenan ko? Wannan shine. Sannan daga cikin abin da ake so mai da'awa ya samu shine zamto yana da ƙarfin alaƙa da mutane. Menene ƙarfin alaƙa da mutane? Ya zama yana da ɗabi'u masu kyau a cikinsu, ya zamto yana da tausayi a cikinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya ce wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama rahama ga duniya gaba ɗaya. Idan mutum yana kiran mutane zuwa ga Allah kuma yana gallaza musu bakar magana, yana walakanta su, yana nuna su ba su isa ba, to ba za su karɓi saƙon shi ba. Kuma in ba su amshi saƙonka ba, kai ne baka ci nasara ba. Allah subhanahu ta'ala ya faɗa ala ramma fa bima rahmatin min Allah.
فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر.
Na'am.
فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين.
A taƙaice ayan tana nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa da ka zamto fazzan, mai kaushin magana, da mutum ya magana ka ce ka ji jahilai, ka ga sakarai, ka ga wanda bai sani ba, ko kana ɗaga kafaɗa kana raina wani dan kila kana ga Allah ya baka wani kaso na ilimi ko kana da fifiko a kansa. Ghalidhal qalbi, da ka zanto mai kaushin zuciya, ai musu mutuwa ba za a ganka ba, a musu wani abu na farin ciki ba a ganka ba, ana musu jaji ba a ga saƙonka ba, mutane gaba ɗaya ba sa jin wani danshi na rahama a tare da kai, lamfaddu min haulika, wallahi da sun watse sun ƙyale ka da da'awarka. Wannan fa na gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah ya ce to in kana so ka ci nasara a da'awarka ga shawara, fa'fu anhum, in sun maka ba daidai ba ka yafe musu, in sun ma Allah ba daidai ba wastaghfir lahum, roƙa musu gafaran Allah. Fa idza azamta, idan ka himmatu za ka yi wani abu, fa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, kar ka ji kuma su za su yi maka, Allah ne mai yi. An gane ko? Shi yasa wani wurin ma Allah ya ce wa shawirhum fil amr, kai shawara da su al'amari. Annabi sallallahu alaihi yana da tasa ra'ayin, amma zai ce musu me kuke gani game da kaza? Kaga suna jin yana tare da su, suna jin suna da matsayi a wurinsa. To haka ake so mu ma masu kira zuwa ga Allah mu iya tarairayan mutane, mu tafi da su, kowa ya ba da gudunmuwa a irin matakin da Allah ya ije shi a rayuwa. Sannan daga ciki a taƙaice malamai suka ce ana so ya zamto Mutum yana ƙoƙarin neman ilimi. Ilimi arziki ne, Allah yana ba kowa iya abin da ya so ya bashi. Duk ƙoƙarinka, rabonka Allah zai baka. Amma dai duk mai neman shi baya asara, ɗan aljanna ne da nassin hadisi, inda ya tsarkake zuciyarsa. Sannan na biyu, in kana kiran mutane zuwa ga Allah, kai ƙoƙari ya zamto kullum kana ƙoƙarin ƙara karatu, ba kawai ka zama shek akarama kalla ba kai ma shikenan yanzu ba maganan karatu. Kai ma kana da manya, je ka roro a wurinsu, je ka samu abin da baka da shi. Kar ka taɓa yadda ka gaya ma ranka wai yanzu kai ka ƙoshi baka da na gaba da kai. Kuskure ne wannan, ganganci ne. Sannan kuma kar ka gaya ma ranka baka da mafaɗi. A rayuwa duk wanda ya rasa mafaɗi to ya rasa alkhairi mai tarin yawa. Shi yasa mutum ya rasa iyaye ake masa jimami, saboda wani abun duk tsawon wuyarka ba za ka hango ba, shekaru ke sa a hango su. Haka ne ko? To sannan daga ciki a taƙaice, yana da muhimmanci duk wanda zai da'awa ya san halin waɗanda yake ma da'awa, yake kiransu zuwa ga Allah. Idan mutane na shan giya, ka zo kana ta wa'azi akan zina, sai su ji ai mu ba mu da matsala, ko ba haka ba ne? Sannan kuma ka gane, idan ka zo kila wurin da'awanka, kar ka zo ka ce kawai ka tara kowa bai ɗaya. Akwai wanda ba a gaban jama'a ake masa wa'azi ba, akwai wanda yake da matsayin da ba a gaban mutane ake masa gyara ba. Shugabanni suna ciki, shugabanni suna ciki. Annabi Nuhu alaihi salatu ce inni da'awtu qaumi laylan wa nahara, na kira mutane na da rana kuma da dare. Ma'ana wanda suke ga magari ayyuhan nasu irin mu, dan an hau turmi an mana bayani daidai ne. Amma wanda yake ulul amri ne, yana cikin manyan mutane, kada ka zo ka dinga fenta shi, kana tsintsinka shi, ana maka kabbara kana jin ka isa. Wallahi kuskure kake abokina, wallahi ba daidai ba ne, kuskure ne ƙwarai da gaske, kuskure ne, saboda ba zai taɓa ɗaukan gyara a irin wannan fuskar ba, ba zai fahimce ka da abin da ka zo da shi ba. Kuma duk ran da ya rikide ya zama makiyinka, za ka sha wahala. Ka duba Annabi Musa alaihi salam yadda ya wahala a hannun Fir'auna. Ya fi shi gaskiya, annabi ne, amma da ke ƙarfin mulki ne a hannunsa ya abin ya kaya. To kuma na biyu, idan aka zo aka rusa abin da kake, kafin ka sake ginawa sai ka maimaita shekarun da kai kana gina na baya. To an yi baya ba zani kenan ai. Maimakon a ci gaba, yanzu an dawo kuma ana ci baya. A kwanan kuma a ƙarshe, yana da kyau ka gane shiryan mutum ake so ba halakan shi ba, ko ba haka ba? Wanda ya burge a da'awa shine wanda ya canza wani ya zama irin shi, ba wanda ya kori wani ya mai da shi wani abu daban ba. Allah ya ba mu ikon kamantawa. Yan uwa masu albarka, a gurguje abin da ake so mutum ya zamto yana da awa yana da shi shine juriya da yafiya, haƙuri. Allah yana son wannan. Mun faɗa walau kunta faddan ghalizal qalbi a baya. Sannan na uku na kusa da gaba shine ya zamto mutum yana iya aiki da abin da yake faɗa ma mutane masu kyau wanda ya kamata ya aiki da su, saboda ɗabi'unka suna sa mutane su bi ka fiye da maganganunka a mafi yawan lokaci. Yanda ka mu'amalanci wani, to shi ka yi masa taban da zai riƙe ka da alkhairi ko da sharri kenan har abada. Kuma wani bai isa ya ce mishi kai fari ne alhalin yana ganin ka baki ba yadda, ko wani ya ce mai kai baki ne alhalin shi ya san kai fari ne kuma ya yadda. Ina fata muna fahimtar wannan. Kuma wannan fa ya shafi hatta masu koyarwa islamiyyu, su kula da wannan, yana da matuƙar fa'ida. Gab da zan zo garin na aka ba wani labari na wani yaro ɗan ƙarami a makarantata, wadda ne ta dariya ni kaɗai har sai da na ba iyali labari. Yaro ne fa ɗan ƙarami, ina ga bai wuce shekara 4 ba. Ya je kawai sai ya ce ma baban shi, mahaifinsa, baba, baban QS ne, yana daga cikin manyan masu abin nan na ƙasa. Ya ce, "Daddy," ya ce, na ya ce, "Wallahi na ƙosa in girma." Sai ce mai, "Aliyu, ka ƙosa me yasa?" Ya ce, "Yana son yi gemu irin na Malam Umar." Kun fahimci magana? Sai ya wuce ɗaki, da ya fito sai ya naɗa wandon shi sama, sai ya ce mishi, "Baba, me wannan?" Ka je yana tambayan mahaifin. Sai baban da bai bashi dariya ce, "Aliyu, ban sani ba." Ya ce, "Sunna kenan." Ya ce mai, "Sunna kenan, baka ga wandan Malam Umar haka yake ba?" Shine baban ya kira ni a waya ce, "To kai fa ga Aliyu abin da yake cewa, ya ce ya kosa a girbe ya gemu, kuma ni ya ce wando na ma ya kamata ya zama irin naka." Sai na ce, "Excellency, to ai haka ko za a yi?" Ya ce lallai haka za a yi, zai kira tela. Ya ce lallai Aliyu ya fara wa'azi. Nursery 1 yake fa, nursery 1. To abin da za ka fahimta yanzu, inda wani mummuna abu Allah ya kyauta ga ina yi ba, kuma kila duk abin da za a gaya mai ba zai yadda ba, ba zai yadda ba. Mun yi makaranta da wani kafiri, ya zo ya tashi cikin dare kwantsama ihu, Ya ce ya gode ma Allah bai neman mata, shi ba ɗan iska ba ne, amma yana shan giya. Amma kuma da giya bai da kyau da babana bai sha ba, haka ya ce. Wai da giya bai da kyau da baban shi bai sha ba. SS2 fa, lokacin SS2 yake faɗan wannan. To kaga irin wannan yana daga ciki mai da'awa ana son shi da wannan. A takaicen wa musulmi, a gurguje, ana son mai da'awa ya zamto yana da istiqama, tsayuwa akan abu. Kada wahala ta sa ka fara ka daina, kada ka ga ba amshe ka ba ka ji cewa bai yi ba. Ba haka ba ne. Amsan mutane ba shine amsan Allah ba. Idan shi wanda ya sa ka aikin ya yarda da abin da kake, baka da matsala. Duk yanda kuma mutane za su amsa, idan shi bai amsa ba, matsala tana nan jibge, har yanzu ba a yi komai ba. Daga cikinsa akwai tawadi'u, kankan da kai. Ana son musulmin ya shiga cikin 'yan uwansa musulmai kar ya rinka musu alfahari da girman kai. Mai da'awa ko shi yafi kowa bukatan wannan fiye da kowa. Sannan ikhlasi, a yi domin Allah. In ka yi kaga mutane sun karɓa, kar ka ɗauka iyawanka ne. In iyawa ne, kafin ka fara wani ya ci dubu, ya fi ka iyawa, ko ba haka ba ne? Idan kana jin wayau ne, wani sai ya sai da kai kana zaune, ya fi ka wayau, amma bai samu abin da ka samu ba. Allah da yana nufin ya zaɓi sautin ka ne ya isar da wani saƙo da shi ya ga daman haka ya faru, kuma da ya so da ba a bakinka za a ji ba. To da haka ba buƙatan sai ka yi don abin duniya ko sai ka yi don makamancin wannan. Sannan a ƙarshe ana buƙatan mai da'awa ya zamto yana kula da hatta jikinsa, jiki na abin da ya shafi tsafta. Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi wannan: ya bani adama khudhu zinatakum inda kulli masjidin.
يا بني آدم خذوا زينتكم عند كل مسجد وكلوا واشربوا ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين.
Allah ta'ala ce ya ku ‘ya'yan nan Adam, ku riƙi adanku a masallatayya, a kuma wato khudhu zinatakum inda kulli masjidin, ko ku riƙi adanku a kowane masallatayya, ma'ana kar ku rinka ɓata jikunan ku da wuraren da kuke ibada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisi cewa inna Allah yuhibbu, Allah ta'ala da kansa ma ce inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Al mutatahhirin wanda suke zama cikin tsafta, babu datti na najasa a jikinsu, domin ya zamto suna bauta ma Allah cikin nishadi kuma yanda yake so. Wa bi hadhal qadri kifaya. Yan uwa musulmi, wannan shine wada abin da ya sawwaka a yau, sai kuma idan Allah mai kowa mai komai ya ba mu tsawon rai zuwa gobe, sai mu daura daga inda muka tsaya. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya sa mu tarayya alada. Wanda muka yi kuskure, Allah ya yafe mana. Yan uwanmu da ba su da lafiya, Allah ta'ala ya ba su lafiya, waɗanda suke gida da wanda suke asibitoci. Wanda suke ɗauke da juna biyu, Allah ya sauke su lafiya. Wanda suka haihu, Allah ya raya musu abin da suka samu. Wanda ba su yi aure ba, Allah ta'ala ya buɗa musu su samu su yi cikin aminci. Wanda kuma suka yi auren, Allah ya ba su zaman lafiya, ya yalwata musu a wurin zamansu da wuraren ayyukansu. Allah ka zaunar mana da ƙasarmu lafiya. Allah ka yi ma shugabanninmu albarka. Allah ka yi ma shugabanninmu a jagoranci a cikin abin da ka ɗaura musu na nauyi. Allah ka sa su yi abin da za a ce gara da aka yi haka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.